A daidai lokacin da Ɗan Fodiyo ya ce, to gaskiya yanayi ya kai dole mu tashi mu kare kanmu. Wannan shine ya kai jihadin Ɗan Fodiyo. Amma in ba haka ba, Ɗan Fodiyo kun ji karantar da jama'a yake, wa'azi yake, kuma ba a kan an hana shi wa'azin ne ya tashi ya ce a yaƙi ba. A'a, a kan irin wannan yaƙin da ake musu shine ya ce su tashi su kare kansu. Don haka yaƙin Ɗan Fodiyo ba irin yadda malaman tarihi suke bayyanawa ba, daga cikin miyagun Turawan mulkin mallaka da makamantan waɗanda suka jahilci tarihi, ga su nan zankame a cikin ainihin jami'o'i da makamantansu, suna rubuta cewa talauci ne ya kama wannan Bafulatanin, shanu suka ƙare mishi, shine ya tashi ya bubbuge Hausawa da sarakunansu, ya ɗora 'yan uwan shi ainihin Fulani. Allahu akbar! A cikin bayanan da za mu gabatar ba da jimawa ba, za ka ainihin tabbatar da cewa wannan aikin na Ɗan Fodiyo, babu shakka akwai da yawa waɗanda ba ainihin Fulani ba sun taya shi cikin wannan aiki. Daga nan za ka gane ba aiki ne na Fulani ba. Shehu Usmanu ya ainihin yi hijira da shi da mabiyan shi kusan su 5,000 zuwa ainihin wani gari mai suna Gudu. A yanzu wannan ainihin wato gari na Gudu yana cikin ƙasar Nijar. Wasu kuma suka ainihin gudu zuwa ƙasar ainihin Kebbi. To a 1804 ne suka ainihin yi wannan hijira. Aka zo Shehu Usman ya zauna. Farkon wanda ya fara mishi mubaya'a shine ainihin Malam Abdullahi Gwandu, Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Abdullahi Gwandu shi ya faɗi wannan magana da kanshi a cikin wannan littafi mai suna Diya'ul Hukami fima Lahum wa Alaihim min al Ahkami. Bari ka ji abin da ya ce bayan da ya fara da alhamdulillahi al-munfarid bil hukmi wat tadbir المستبد بالقضاء والتقدير الذي شرع الأحكام للعباد وكلفهم بتنفيذها. Sai ce amma ba'adu, bayan haka, فيقول الفقير إلى الله عبد الله بن محمد بن عثمان. Ya ce bawan nan mai buƙata a wurin Allah mai suna Abdullahi dan Muhammadu dan Uthman cewa ike: lamma manna Allahu alaina bil hijrati min biladil kuffar fasaqa, yayin da Allah ya mana baiwa da yin hijira daga ƙasar kafirai fasikai, ahli Hausa, Hausawa, azzanadiqa, zindiƙai, wato arna, fi shaharin lahil haram, a cikin watan Allah mai alfarma, Dhilqa'ada, a cikin watan Dhilqa'ada, sanata 219 ba'da alfin min al-hijratin nabawiyya, ala sahibiha afdalus salati wa azka salam. Yace mun yi wannan hijira ne a shekara ainihin wato ta 1219, 1219 hijira, daidai da 1804 shekarar Bature kenan. Ya ce wannan hijira da muka yi, mun yi ta ne iqtida'an bihi, dan koyi da Annabi, wa firaran bidinihi, mu kuma gudu da addinin mu da muke yi. Faja'ala al-kuffaru yaqtuluna al-muslimina alladhina yasiruna ilaina, sai kafirai suka rinka kama musulmi da ke tahowa gare mu, suna bugewa, suna kashewa. Wa yakuluna amwalahum, suna cin dukiyoyinsu. Wa yashinnuna al-gharati alaina, suna kai mana hari da farmaki. Fa bay'ana sayyida asrina, sai muka yi mubaya'a ga shugaban zamaninmu, almuhyi sunnati nabiyina, mai raya sunna annabinmu, Uthman ibn Muhammad, Uthman dan Muhammad, shaqiqi, yace shaqiqi na da muka fito uwa ɗaya uba ɗaya. Wa kuntu bihamdillah awwal man baya'ahu ala ta'atihi ala alkitabi was sunna. Yace ni Abdullahi na gode Allah, ni ne mutumin farko da na fara mishi mubaya'a akan zan yi mishi da'a, amma a bisa Qur'ani da hadisi. Fawqa bainana wa bainal kuffari qitalun, yace yaƙi ne mai yawa ya faru tsakaninmu da kafirai. Waja'a ilaina taghiyatuhum bijiyushin, yace shugabansu shine Sarki Yunfa ya tinkaro mu da tawagar yaƙi kaljibali, kama ainihin dutse. Fa hazama Allahu jiyushahum, sai Allah ya rusa wannan tawaga tasu. Wa adalla bidhalika jami'al kuffar, Allah ya wulakantar da dukkanin kafirai fi Sudan, a ƙasar Hausa, Wa azza bi a ƙasar baƙaƙen fata. Wa azza bi zalika din, kuma Allah ya ɗaukaki addinin shi. Faqamat tawa'iful muslimina min kulli nahiya tuqatilu ta'ifata kuffari biladihi. Dan haka musulmin kowane gari a ƙasar Hausa sai suka tashi ainihin wato suna yaƙar ɗagutun garinsu, ila an fataha Allahul bilad, har sai da Allah ya buɗe wannan ƙasa ta Hausa ya gyara ta da addinin Musulunci. Wa azalal fasad, Allah ya gusar da ɓanna. Faqasattu ziyarata baitillahi haram, ya ce sai na nufin in ziyarci ɗakin Allah mai alfarma, in tafi aikin hajji kenan, in ji Abdullahi fa, ba Shehu ba. Wa nabiyihi alaihi salam, ya ce kuma ne nufin in ziyarci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fa wasaltu ila ba'd ikhwanina almuslimina bi baladi Kano, ya ce sai na isa wurin wasu 'yan uwa musulmi a Kano. Sa'aluni an aktuba lahum ma yastadi'una bihi fil ahkam shar'iyya, sai suka neme ni in rubuta musu wani littafi da za su samu haske domin bin shari'ar Musulunci. Kaga wannan littafi, Diya'ul Hukam fi ma lahum wa alaihim min al ahkam. Na ji wani babban malami ya saka karatun shi a rediyon Nagarta, sai ku rinka samun ranaku kuna bibiyar ainihin lokacin kuma kuna samun kasusuwa. Wannan littafi na daga cikin littattafan da Abdullahi ya rubuta waɗanda ke ɗauke da wannan tarihin. Kaji, yana da wahala ka je ka samu wannan tarihin a wani wurin kuma, don wannan gabar ko Bello bai tsaya ya fayyace ta dalla-dalla haka ba. Shi yasa na bi na karance mana ita gaba ɗaya, tun da tarihin gidan muke da ayyukansu. Allah Maɗaukakin Sarki ya ainihin wato gafarta musu. Don haka jama'a, kun ji tarihin aikin nasu. To wannan mubaya'a da aka yi, sai aka rinka zuwa ana karɓan tuta, Shehu na sanya albarka ga ainihin almajirai, suna koma garurukansu. Umarun Dallaje shine wanda ainihin aka tura garin Katsina. Sarkin Katsina na wannan lokaci, lokacin da da'awar Ɗan Fodiyo ta je mishi, ashar yayi, ya ainihin yayyaga takaddar. Shehu Usmanu ya mishi addu'a irin addu'ar da Manzan Allah ya wa Sarki Kisra. Sarki Kisra da wasiƙar Manzan Allah ta zo, sai ya yayyaga ta. Manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce: "Ala mazzaqa Allahu mulkahu kama mazzaqa risalati." Allah ya yaga mulkin shi ya kaca-kaca da shi kamar yadda ya yaga wasiƙata. Sannan sai Manzan Allah ya yi wata mu'ujiza wadda ya tunkari duniyar tarihi, ya ce: "Idza halaka Kisra fala Kisra ba'dahu." Ya ce idan Kisra ya mutu, har duniya ta tashi ba za a sake samun Kisra a ƙasar Farisa ba. Waɗannan abubuwan biyu sun faru. Na ɗaya dai, Allah ya yayyaga ƙasar Farisa a da ta ninka yadda.